أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Ibrahim Idris Mahmud. Ni ne coordinator na ofishin hukumar alhazai ta ƙasa a nan Madina.
Na wani shirye-shirye kuke yi musamman a daidai lokacin da alhazai suke ci gaba da zuwa wannan gari na Madina?
To, shirye-shirye dai an jima ana shirye, ana wannan shirye-shiryen. Abu ne wanda ya ɗauki dogon lokaci ake yi, kuma kafin alhazai su zo, hukumar alhazai ta ƙasa ta turo jami'anta zuwa nan ƙasa mai tsarki don su tabbatar da cewa duk shirye-shiryen da aka jima ana yi suna nan yadda aka tsara su domin karɓan alhazai. Saninku ne cewa 15 ga watan Mai na wannan shekara aka fara jigilan alhazai zuwa ƙasa mai tsarki. Kuma duk abin da ya kamata a shirya, an shirya su, kuma muna tafiya ne akan tsarin da aka shirya. Kuma zuwa yanzu, alhamdulillahi, duk abin da muka tsara yana tafiya yadda ya kamata.
Kimanin alhazai nawa ne suka sauka a ƙasa mai tsarki a halin da ake ciki a yanzu?
A yanzu muna da kimanin alhazai 32,000 sun shigo ƙasa mai tsarki. Wasunsu suna nan Madina, wasunsu kuma sun ƙare zamansu na Madina sun tafi Makka.
Kwanaki nawa ake sa ran duk wanda ya ziyarci Madina ya yi gabanin ya tafi garin Makka?
A kwana 4 ne ake sa rai ma duk wani alhajin da ya zo Madina zai yi. Bayan wannan kwana 4n sai ya kuma tafi Makka.
Sau da dama akan ji ƙorafe-ƙorafe ko kuma ƙalubale musamman ga wasu daga cikin mahajjata ko maniyyata idan suka zo ko garin Madina ko ƙasa mai tsarki. Shin akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta wanda ya zama muku matsala, misali tun daga lokacin da aka fara jigilar alhazan zuwa yanzu?
Gaskiya ba wani ƙalubale da ya zama mana matsala wanda aka ce ba mu iya magance shi ba. A rayuwa gaba ɗaya duka dole ne ana yi za a ɗan samu wasu 'yan challenges haka. To amma gaskiya ba mu da wannan matsalan bana. Duk abin da muka shirya, Allah cikin ikonsa yana tafiya daidai yadda muka tsara shi. To ba mu samu wasu ƙalubale ba wanda ya dame mu gaskiya.
Zuwa yaushe kuke tsammanin kammala ɗebo alhazai daga Najeriya zuwa wannan gari na Madina?
To, zuwa 10 ga wata muke sa rai, insha Allahu.
10 ga watan Juni kenan.
Eh, wata mai kamawa.
To, ya ɓangaren kula da lafiyar mahajjata, wannan ɓangare ya ake ci a halin da ake ciki?
Eh to, kamar yadda muka tsara shine muna da jami'an lafiya wanda aka turo su ko suna nan tare da alhazai, kuma muna da clinic, muna da asibiti na Nigeria wanda duk wanda yake da bukatan wani kulawa, akwai likitoci ƙwararru wanda gwamnati ta kawo su domin su kula da alhazai. Hakanan kuma muna da wasu ƙananan asibitota a inda alhazai, wato makwancin alhazai, wato a markaziya kenan, wato inda gidajenmu, yawa masaukinmu da ke kusa da harami. Shi kuma babban asibitin yana waje kamar yadda dokan Saudiya tanada. Eh to, abubuwa da dama dai wanda ya kamata a gaya ma alhazai ana faɗa musu. Duk shawarwari da ya kamata a basu ana basu. To abinda kawai za mu ƙara jaddada musu shine cewa su kula da yadda za su ke mu'amala da wasu wanda ba daga cikinsu suke ba.
Kuma duk abin da za su yi, amfanin jami'ansu kenan. Ya kamata su tuntuɓi jami'ansu, saboda su jami'an nasu sun saba zuwa nan, sun san abin da ya kamata da abin da bai kamata ba. Saboda haka su dinga tuntuɓan jami'ansu, kar su je su kaɗai su yi, saboda kar su haɗa cikin wani hali wanda ba mu fata, insha Allah.
To ranka ya daɗe, akwai batu na rabon abinci. Shin ya tsara rabon abinci ke gaba ɗaya a garin Madina da Makka?
Eto, zan takaita kaina a Madina. In Allah ya sa kun je Makka kuma, akwai wanda zai amsa muku abin nan. Kamar yadda muka tsara, muna da kwamiti na abinci. Wannan kwamiti shine yake kula da duk wani abu a harkoki na abinci. To idan aka karɓi, aka kawo abinci daga can kicin, su jami'an hukumar alhazai ta ƙasa su za su karɓi abincin, su ƙidaya, su tabbatar ya cika. Bayan haka za su ma state, wato jihohi, suna da nasu kwamiti na abinci. Saboda haka idan jami'i na ofishin alhazai na ƙasa ya karɓi abinci, sai zai danƙa ma jami'in alhazai na state, wanda shi ya san alhazai sosai, sai kuma ya raba musu abincin ta yadda insha Allah kowa zai samu. Eh to, haka ne. NAHCON, wato ofishin alhazai ta ƙasa, ita take da haƙƙin ciyar da alhazai a nan a Madina. Saboda haka idan suka kawo abincin, za su danƙa ma jami'ai na jiha, wanda su suka fi kusa da alhazansu, sun san su, za kuma su raba musu ta yadda ba za a samu matsala ba. A to, za mu bincika. Gaskiya ni yanzu daga bakinka nike ji. In Allah da za mu bincika kuma za mu yi abin da ya kamata. Eh to, bara dai irin wannan tsarin, bara ne aka fara wannan tsarin. So wato haka da kafin wannan lokaci, kawai idan ka ji kana son shiga Rauda sai ka je ka shiga. To amma yanzu sai ka yi booking, sai ka nemi bigire da za ka samu dama da za ka je ka yi ziyara. To duk abin da aka ce sabo ne, duk da yake dai an fara shi bara, dole za a ɗan samu matsaloli. Saboda su akwai dokoki da suka sa, kuma wayannan dokoki da suka sa don ya taimaka ma alhaji ne ya cimma burinsa, shine shiga Rauda kuma cikin sauƙi. To gaskiya ana ɗan samun rashin fahimta ga wasu alhazai. Wasu suna ganin kamar cewa dama ce ta samu, za su shiga sau ɗaya, sau biyu, sau uku. Ba su san cewa suna hana 'yan uwansu ba ne daman shiga Rauda. Saboda haka akwai buƙatan, kuma muna nan muna yi, muna ƙoƙarin fahimtar da su. Yana ɗaya daga cikin ayyukan malamai da ake kawowa domin sanar da su, kuma suna nan suna faɗakar da alhazai su sani cewa dama ce wadda ake son kowa ya same ta. Saboda haka idan mutum ya samu ya shiga sau ɗaya, ya yi haƙuri ya bar ma ɗan uwansa dama shi ma ya samu ya shiga. Saƙo na, kamar yadda kuka sani, guda shine mu zamanto masu biyayya ga shugabanci na Najeriya ne ko na Saudi Arabia. Mu zamanto masu bin doka da oda. Duk abin da aka ce ba kar a yi, a bari. Mu sani cewa mu wakilai ne na ƙasanmu. So kada mu yi abin da zai zamanto ya ɓata mana a suna, kuma mu tabbatar da cewa mun samu ilimin gudanar da wannan aiki na haji, saboda kar ya zamanto mun zo mun yi asaran kuɗinmu kawai. Saƙona kenan. Muna roƙonsu da su ci gaba da mana addu'a. Allah ya mana taimako, ya mana jagoranci, mu samu mu gudanar da wannan aiki lafiya. Kuma mu ma insha Allahu muna tabbatar musu da cewa za mu sa su cikin addu'o'inmu, da mu da su. Allah ya ba mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, mu kuma koma gida mu same su lafiya.
Eh to, daga farko dai Idan alhazai za su taso, ana turo mana da adadinsu. Idan aka turo mana da adadinsu, sai mu ƙirga, sai mu tura wa shi wannan caterer. Muna da caterers kamar guda huɗu. To, caterer da yake a kan layi, sai mu turo masa wannan adadin da zai fara ba su abinci. To haka muke tantancewa, haka muke rarrabawa na ba da abincin. Da an turo mana, sai mu yo waya. Idan muka yo wa su masu abincin, sai mu gaya musu, kamar a ce idan jirgin yana ɗaukan mutum 150 ne, to sai mu yo masa waya, sai mu ce to mutum 550 za su sauka, za su samu abin, muna buƙatar a ba su abincin safe. To da mun gaya musu, su kuma sai su shirya abincin safen nan kafin alhazai su zo ma gidansu. Wani zubin abinci yana nan yana jiran su a restaurant, a nan wurin cin abinci a hotel ɗinsu. To haka muke yi. Yawwa, kamar masu ciwon shuga ko masu hauhawar jini, waɗanda aka sa su akan cin abinci mai gishiri kaɗan, ko kuma waɗanda aka sa cin abincin masu ciwon shugan, sai mu yi waya. Kamar idan mutum 10 ne a wannan jirgin, ko 15 ko 20, sai mu yo musu waya. Sai mu gaya musu ce to ga waɗanda suke da larurar cin abinci, ba sa son gishiri ko masu ciwon shuga ne. To idan muka gaya musu, sai su yi musu nasu daban, sai a samu container, sai a saka abincin nan nasu daban, sai a kai. Da zarar state ɗin ta gaya mana, ita wannan jihar ta gaya mana, ta ce mana a ai muna da masu diabetes, masu ciwon shuga kamar mutum guda biyar ko mutum guda shida ko bakwai, so sai mu gaya musu su ma. To sai su shirya wannan abinci, sai su kawo mana. Idan suka kawo, sai su danka a hannun mu, su ce to wannan abinci ne wanda jiha ta gaya mana mu faɗa muku cewa suna da diabetes, so sai mu ba su wannan abincin. Haka ake yi. Gaskiya a zuwa yanzu dai gaskiya ba mu wani abinci da zai ɓata wa alhaji ciki ba. Gaskiya muna iyakacin ƙoƙarinmu, sai dai kuma ka san mutum ajizi ne, su ma kuma masu girka abincin nan ajizai ne. To saboda haka gaskiya ba mu wani abinci da zai ɓata, saboda muna ƙoƙarin da cewa kullum idan muka zo sai mun ɗanɗana abincin nan mu ma mun ci, sannan a kai musu abincin nan. Kuma idan aka kai can ɗin ma, sai da mun ga zarar abinci ma ya fara wani abu na lalacewa, mukan rejecting wannan abinci, mu ce ba za mu karɓa ba, sai mu yo wa shi caterer, don kada mu bar alhazai da yunwa. Sai mu yi wa wannan caterer waya, mu ce to abincin da kuka bayar, saboda ka san larurar ƙasar nan akwai zafi mai tsanani, so dandanan abinci da an saka shi a cikin wannan warmer, sai ka ga cewa wani zubin ya ɗan ɓaci ko ya ɗan yi yami. To sai mu gaya musu ce to wannan abinci ya yi yami, gaskiya alhazanmu ba za su ci ba. To sai kaga sun dafa wani sun kawo mana. To gaskiya haka muke tantancewa. Gaskiya ba a taɓa samun larurar wani ya ci abinci cikinsa ya ɓaci ba. Gaskiya gagarumin nasara ita ce mu dai mu samu alhaji yana farin ciki. To kuma zuwa yanzu su kansu alhazai suna farin ciki da abincin da ake basu, saboda ana jin reviews, ana jin feedback, muna sauraro, kuma su ma alhazan suna faɗa cewa sun ji daɗin wannan. In ma sun ji daɗin abincin, za su gaya mana, mu ma kuma za mu gaya wa kicin ɗin, mu ce don Allah gobe ko zuwa jibi a maimaita musu wannan abincin da aka yi, saboda sun ji daɗinsa. Wani ma caterer idan baya yi, za mu ce to caterer wane ya yi abu kaza kuma alhazai sun ji daɗinsa, saboda haka don Allah ku kwaikwayi wannan abin da suka yi, su ma a yi musu. To gaskiya haka muke yin wannan salon. A yanzu dai, zuwa yanzu muna da kamar 33,000 zuwa 34,000. Sai dai kuma maybe da akwai fitowar mu zuwa kicin ɗin nan, wasu jirage sun taso, amma the last time da na duba wayata, muna da kamar 33,000 da 'yan ɗaruruwa, kamar a ce 34,000 dai, to be exact. To kaga gaskiya akan yi musu jollof rice, shinkafa dafaduka kenan da Hausa, akan yi musu shinkafa da miya. Wani zubin shinkafa da miyan nan akan yi mai vegetables, a sa ɗan su karas, a sa ɗan su cabbage haka, su ɗan koren tattasai. Sannan akan yi musu taliya, akan yi musu makaroni. Sannan da safe akan ba su biredi da tea, ko biredi da sauce ɗin da miyar kaza haka, ko miyar nama, ko miyar kifi. Ana yin haka. Kuma ka san dokokin Madina gaskiya ba irin Makka ba ne. Sunan Madina suna da tsanani. Wani zubin za ka ga cewa abincin da za a samu a Makka ba za a samu a nan ba, saboda suna da doka mai tsanani nan Madina gaskiya. To saboda haka muna daɗa Muna ƙoƙarin wani zubin idan kamar alhaji sun gaji da abinci, sai mu yo wa su kicin ɗin waya mu ce da Allah a canja, kada a yi wannan yau, a yi musu wani daban, kamar in su alhazan sun mana complain akan sun gaji da wannan abincin. To gaskiya muna da kamar a yanzu dai wanda aka ba wa kwangilar ciyar da alhazai a Najeriya guda huɗu ne. Amma shi wannan particular kitchen ɗin da muke ciki, musamman wannan kitchen da muke ciki, saboda gaskiya babban kamfani ne, to suna da guda biyu. Yanzu wanda muke ciki yanzu sunansa Amjadul Garra. To na ɗaya, na biyun kuma, na biyun gaskiya sunan ya ɗan kwanta min, da Larabci ne, amma suna da kicin guda biyu ne. Yanzu wanda muke ciki yanzu sunansa Amjadul Garra. So da akwai Muktar, Zuwar Muktara, sannan akwai Africana Home Kitchen, sannan kuma muna da Andalus Catering Services. So guda huɗu muke da su yanzu.
Na ji sunayen kala-kala, ko da akwai wani bambanci ne?
Na kalan ɗanɗanon abinci?
Eh, to Gaskiya kaga kamar nan Amjadul Garra da ɗan uwan kicin ɗin, saboda guda biyu suke da sunan su ɗin.
kuma yanayin abinci?
Sannan da akwai kuma Andalus, su gaskiya na ƙasar Madina ne, mutanen Larabawa ne suke da wannan kicin. Amma Africana Home Kitchen da Zuwar Muktara da akwai 'yan Najeriya a ciki sosai, most especially shi Africana Home Kitchen 'yan Najeriya ne ma, 'yan Najeriya ce musamman ma chairman ɗin kamfanin. Sai kuma shi Zuwar Muktara shi ma ɗan Najeriya ne.
An tanadar musu abinci da safe da yamma, abinci na kashi biyu ne. So kuma muna ba su menu. Da safe kama ana musu dujaj da bread, tea and juice. Kuma ana ba su lemu, wani sa'i kuma apple ko ayaba. Haka kuma da yamma, wannan da ruwa da juice da wannan dole ne kowane safe ko yamma. Amma da safe ana ba da shayi compulsory, amma da yamma babu shayi. Kuma abincin din akwai ran da za a yi tuwo, akwai na taliya. Menu ne from Monday to Friday. Akalla dai ba zai kasa 5,000 ba haka. Na alhazai 5,000.
To daga fara wannan aiki da kuka yi zai kai kwana nawa a halin yanzu?
A yanzu mun yi sati 2 da wani abu da aka fara. Ni yanzu a ganin nan na yi sati 3 daga advance team muka zo nan muka fara shiri kafin mahajjata su fara zuwa. Gaskiya akwai tsafta, don akwai baladiya suna zuwa, su ma suna inspecting na Ministry of Health. To mu kuma muna zuwa mu duba. Kai, kafin ma a fara program gaba ɗaya sai mun zo mun inspection, komai in order da na fara. Kuma yana akwai hygiene. Alhamdulillah. Sai da wasu alhazai kamar diabetes. So muna musu abincin su daban, mutane diabetes. Muna gawa a kitchen. In za a zo dama, za a zo da a cikin menu din akwai, za a tambaya a cikin alhazai state official, akwai masu diabetes abincin su daban, akwai wanda ba diabetes ba abincin su daban, kuma ana kiyaye.
To a wannan aikin hajji na bana, daga lokacin da aka fara aikin nan zuwa yanzu, wace irin gagarumar nasara kuke ganin kun samu wanda yake a baya ba a same ta ba?
Alhamdulillah. To, abun nasara da aka samu, ko yaushe akwai cin gaba. Last year kaman ana samun late na kawo abincin, amma da muka duba akwai challenges din, muka yi meeting, muka tattauna tsakaninmu da su, yanzu abinci yana zuwa da wuri kafin ma mahajjata su zo, sun dawo masallaci, abinci su is ready. Za mu yi handing over a state official. Yawwa, su kuma in sun zo sai a ba su in time. Challenge da ake samu, idan abinci baya zuwa da wuri, shine za a samu problem da pilgrim.
To kamar ƙarfe nawa ake gama abinci?
Yawwa, da yamma time da aka saka daga ƙarfe 5 za a fara kawo abinci. 6, 7 abinci is ready ko ina. 8 kowa ya gama cin abincinsa, ko kuma an yi handing over. To amma wasu mutane in sun je sallan mangariba ba su dawo ba sai isha. To Wannan abincin din ba za a fidda shi daga cikin warmer din ba. Za kuma jona shi da wuta a M floor. Akwai restaurant, kowane hotel akwai restaurant za ka sa duk hotels din.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير